Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa tashi lafiya. Jama'a, dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa zai koma ga Allah, ko me kai zai dawo maka insha Allah. An alkhairi ka shuka shi zaka girba, bala'i ka shuka shi zaka girba. Wannan zakaran da kuke gani fingi fingi, yanzu nan aka ɗauko shi a makabarta a kan kabari, an soka masa allura ta fi guda 100 ga ta nan a jikin shi, ba mu dai ƙirga adadin ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina so in ɗan yi tunasarwa game da wannan bidiyo da na ga ana ɗan yayatawa a social media game da yadda ake samun abubuwa makamantan wa'innan wanda suke kawo fasadi da kuma tashin hankali a doron ƙasa. Yana daga cikin dalilin da ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamanin khalifancinsa ya fatawa ko kuma ya sa dokar cewa duk inda aka gan boka mai sihiri da dukkan inda aka hange shi a kashe shi. Da wanda yake yin sihirin da wanda suke zuwa a sihirin, Sayyidina Umar dai ya hukunci kan cewa kashe su. Saboda muddan masu sihiri suna tasiri a doron ƙasa, wanda su ne ummul haba'ith na dukkan fitintunan da muke fama da shi. Yanzu kwanaki haka aka ga kaɗangare, shi ma an sassoka masa allura, an yi sihiri da shi, an yi ma wanda za a yi ma wa sihiri da shi. Yanzu wannan zakara ne, shi ma an sassoka masa allura, shi ma an ma wani ko an ma wata da sauransu. Ƙasar da suke fatan su samu zaman lafiya kenan. Shi sa sau da tari da dama ƙasar Hausa ta dilmiya cikin irin wannan fitina, duk da ƙoƙarin da malamai ke yi wajen karantarwa da wayar da mutane da an karar da mutane sharrin wannan abu na shirka. Amma tare da haka za ka ga mutane ba sa ankaruwa ko kuma mayar da hankali kan su daina irin abin da suke yi. Yanzu ka duba wannan abu, a ce dabba za ka kamo ka soka mata allura don biyan buƙatanka. Kar ku manta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisin sa yana cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi, ku ji kan wa'inda suke doron ƙasa, wanda yake sama Ubangiji Allah zai tausaya muku. Mun ji labarin matar da ta kulle mage a zamanin baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kulle mage bata bata abinci ta ci ba. Wannan laifin ta kawai bata bata abinci ta ci ba, kuma ta ɗaure ta har ta mutu da yunwa, ta yi sanadiyyar shiga wuta. Wannan abin ya sanadiyyar ta shiga wuta. Na ga kuma ga ka kama dabba, kai ba ke ba a ci za ka yi ba, ba amfani da shi za ka yi ta hanyar da ya dace ba, ka soka mata allura ka bata cikin wannan azaba, kuma kai tsammanin Allah zai baka, kuma kai tsammanin baka ka tafiya salin alin ba tare da Allah ya jarabce ka ba. Ku duba fa irin wayannan abubuwa. Shi yasa da dama wani lokaci za ga mutanen mu suna korafi, suna cewa wallahi mu da muka ma Allah ne Allah ke mana wannan azaba ta shugabanni mugaye da yunwa da talauci da fatara da sauransu. Me yasa Amerika ba a fama da wannan matsalolin? Su Amerika ba sa saba ma Allah ba, amma wallahi saba ma Allah da muke yafi nasu. Hawa dokar Allah da muke da ƙawarar da muke yafi nasu. Saboda ku duba yadda ake abubuwa na rashin imani a ƙasar nan. Ta ya za a yi a samu mafita da kwanciyan hankali a doron ƙasar nan a ce irin wannan fasadin na yawo? So ya kamata mutane su ankara wajen ƙoƙarin yaƙan irin wannan matsala. Yanzu ku duba Kaduna, sai da aka sa me ake kira solar light a makabartan da yake wannan makabartan ta kawo, za ga tana bakin hanya ne. Sai da aka sa solar light a yau wajen da wasu ba su ma fahimci dalilin da ya sa aka sa wannan solar light ba. Ni ko da na ga solar light shiga Kaduna na da na yi wata zuwa da na yi, sai na tambayi mutane me dalilin da ya sa aka sa solar light nan, sai wasu ke ce min saboda mutanen da ke yawan shiga makabartan cikin dare suna kulumboto, ya sa dole aka sa na solar light ɗin, komin dare za a iya hangen ka, haske zai haska ka. Saboda an ƙi a zauna lafiya, ana neman duniya ta kowace irin hali. Ta ya Allah ba zai jarabce mu ba a ce wannan abu kamar irin wannan zakaran, a ce mutanen da suka kashe taguwa. Ku duba Allah, al'umma Allah ya hallaka saboda Kashe taguwa izin ba asa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Amma a ce irin wannan matsalolin ne da suke faruwa, ba wanda zai gaya ma wani ya bari. Malaman tsubbin nan yau su ne jigajigan manyan mutane a ƙasar nan. Saboda ba za fa a iya yaƙan su ba, an yaƙe su bukatu ba za su biya ba ta fuskan shugabanni. Kowane shugaba yau, kowane ɗan siyasa yana da malamin da yake masa aiki domin ya samu shugabanci a yau. Ta ya Allah zai bamu da irin wannan rashin imanin? Taya Allah zai sauko da rahamarsa cikin al'umma da ba sa tausayin na ƙasar su? Ta yaya ma hakan zai yi? To saboda haka jama'a, a wannan mataki nake jan hankalin al'ummar musulmi, mu fa sani cewa gara ba zai yiwu ba sai fa mun gyara halinmu Allah zai gyara. Saboda in a irin wannan sabon Allah da muke ne Allah subhanahu wataala zai sauko da rahamarsa da ni'imarsa da sauransu. Wallahi, wallahi, wallahi abin da za mu yi na taka dokar Allah sai ya fi abin da muke yanzu yanzu. Ana fama da talaucin ma an saba masa, ina ga kuma Allah ya watso arzikinsa, ina ga arziki ta yalwata ta wadata. Ka tambayi kanka, ka tuna, ka tambayi kanka. To saboda haka wannan lamari ba abun wasa ba ne matuƙa. Kamata ya mu tsaya mu kanmu nasiha, mu kanmu faɗa game da abin da ya shafi wannan lamari. Mu daina bin son ranmu, muna fifita soyuwar ranmu domin mu samu wata abin duniya da la yusminu wa la yughni min ju. Eh mana, la yusminu wa la yughni min ju, abin da ba zai tsare ka daga azabar Allah ba, ina amfanin ta? To wannan fa yana daga ciki, shine ganin wani yayi kuɗi dole sai na yi. Talauci dai ba zan iya haƙuri da ita ba, da sauran abubuwa makamancin wannan. Mun ne mun zaɓi mu ji azabar lahira sama da mu wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Wannan yana daga cikin musibar da muke fama da shi. Saboda haka jan hankali da nasiha zuwa ga mutane, lalle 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 mutane su lizimci tauhidin Allah. Idan ba tauhidi, sanda zaka fara cikin wani lamarin baka so ba. Idan za a je a yi komai sai an ce boka sai ya sa ma hannu. Kuma duka a rashin karantar da tauhidin ne da ya sa wasu ba su fahimci addinin da zuwan ma Ahlus sunna da sauran malaman sunna. Abin da ake a ƙasar nan ya fi haka. To saboda haka jama'a, yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu kuma faɗakar da junanmu hatsarin wannan abu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi, dhalika adhafu al-iman. Wannan yana daga cikin jan hankali da zan yi a daidai wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya.